Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala wannan shi darasi na uku a cikin littafin albarka da ake ce mishi a Nawaqidul Islam, littafi na aqida, abubuwan da suke warware musulunci. Mun karanta naƙidai har guda ɗaya na bin ɗaya har guda a shida kenan. Insha Allah ta'ala yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi a cikin naƙidi na bakwai. Asabi na bakwai, mala yake cewa as-sihr shine yin sihiri, wa minhu sarfu, daga cikinsa shine sarrafawa, wal adafu, da kuma sabuntawa. Yace faman fa'alahu, duk wanda ya aikata shi, aw radiya bihi, ko kuma yarda da shi, kafara, ya kafarta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗ Allah madaukakin sarki: wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Yake cewa ba sanar da kowane ɗayan mutum ba, ballatana hasa ce lalle mu fitina ne, kada ku kafirta, au kada ka kafirta. Asabi na bakwai, ai naqid sabi min nawaqidul islam, naqidi na bakwai, abin da yake warware musulunci da a cikin abubuwa guda 10. Faɗar malam da yake cewa as-sihr na daga cikinsa shine yin sihiri, shine zamanto mutum ya sarrafa wani abu, ko ya juya wani abu, ko ya sabunta wani abu, ko ya yi wani abu wanda yake na daban, wani siddabaru haka, wanda abu ne wanda ya cikin hikimar Allah madaukakin sarki hakan take kasancewa. To shine yin sihiri. Mun sani cewa bokanci da sirce-sirce wani haramun ne, kafirci ne, kuma shirka ne ga Allah madaukakin sarki. A musulunci bai halitta mutum musulmi ya je gurin boka, wajen mai sihiri, wajen mai tsafi, wajen mai duba, domin a wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya je gurin boka kuma sai ya yarda da abin da ya kasance wannan bokan ya faɗa masa, to zai zamanto sallar shi ta kwana 40 ba za ta karɓu ba, kuma dole ya sallar kuma karɓa ba sallar ba za a karɓe ta ba, kuma haka zalika ya zama mushriki, domin boka mushriki ne, arne ne, maƙin Allah ne, domin yana yin shirka ga Allah madaukakin sarki ne. Wannan shine. To shine mala yake cewa asihir na daga cikin abubuwan da suke warware musulunci shine yin sihiri, bokanci, ko yin wani abu wanda yake na siddabaru ko duba. To wannan duk wanda ya aikata hakan to ya kasance ya yi shirka ga Allah madaukakin sarki, kuma haka zalika ya fita daga milla. Shi yasa a cikin ayatin wannan da mala ya kawo yake cewa taba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, suƙin waɗannan bokaye suna bin abin da shaidanu suke karanta musu ne game da mene? Mulkin Annabi Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakin na shayatin kafaru, sai dai su shaidanun ne suna suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihra, ai suna sanar da mutane sihirce sihirce. Wannan shine. A malai yake cewa wa minhu, daga cikin sa kuma shine as-sarf, daga cikin sihiri nau'in sa shine zaman to mene? As-sarfu wal ataf, sarrafa wani abu da kuma sabanta wani abu. Wani yana daga cikin abin da yake warware mutum musulunci shi kai tsaye, domin shi sihiri yana tafiya ne ƙarƙashin a sabuntar da wani abu wanda yake na daban, ko ya zamanto an sarrafa wani abu wanda yake an juya shi bayan da Allah madaukakin sarki ya khassasa shi ba. Shi yasa malam ya kawo shi akan cewa yana daga cikin abin da yake warware musuluncin mutum shine zamanto sihiri. Na daga cikin shine a sarrafa wani abu, a juya shi, a canza shi, a canza yanayinsa, ko kuma a sabanta wani abu wanda yake na daban. Shine ke cewa faman fa'alahu, ai duk wanda ya aikata haka, ya aikata sihirin, daga cikin nasa shine canzawa ko sabuntawa. Duk wanda ya yarda da hakan kin, da aikin wannan na boka, da aikin wannan na sarrafawa ko na sabuntawa, auradiya bihi, ko kuma yarda da wannan kin abun, to kafara, ya kafarta. Duk wanda ya aikata hakan ko ya yarda da wannan abun, to babu shakka ya fita daga milla, kuma musuluncin shi ya warware.
Kafara, ya kafirta. Shi yasa malam ya kawo na aya yake cewa wa ma yu'allimani min ahadin, ai su kin wannan ba sanar da wani kowa ba, ko ba su sanar da kowanne ɗayan mutum ba, ballantana ma su ce lalle mun fitina ne kada ka kafirta. To ya kamata ya zamanto ana kiyayewa duk abin da ya zamanto zai kai ka zuwa gurin boka, ko zai zamanto an sihiri, ko malamin duba, ko wani tsubbe-tsubbe, ko bugan ƙasa, ko makamanta dukkan nau'ikan shirka ne wannan. Ya kamata mutum ya nisanci waɗannan abubuwan, dan yanzu yanzu nan zai fita daga mine, daga milla, zai kasance ya koma mushriki, zai kasance ya koma kafiri. Allah ya kiyaye. Wannan shine. Sai ma da ya ce asamin na takwas shine ya ce muzaharatul mushrikin, shine goyawa mushrikai baya, wa mu'awanatihim, da kuma taimaka musu, alal muslimin, akan musulmai. Wa dalil qawluhu ta'ala, dalilin fadar Allah madaukakin sarki shine wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk wanda ya jibance su daga cikin ku to lalle shi fa yana cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutanen da suka kasance azzalimai. Mala ya ce as-samin ay an-naqid ath-thamin min nawaqid al-islam, naqidi na takwas daga cikin abubuwan da suke warware musuluncin mutum shine ke cewa muzaharatul mushrikin, goyawa mushrikai baya. Mushrikai sai zamanto musamman ma a nan karni ne yanzu, sai ga irin shege da mushrikai suke yi, sai ga madacin musulmai suna goya musu baya akan abu. Wa mu'awanatihim, ko kuma taimaka musu, alal muslimin, akan mine musulmai. Baya halitta ga mutum ya zamanto ya goyawa waɗanda suka kasance sun kafirce Allah Maɗaukakin sarki, domin ya zamanto ya taimaka musu, ya taimaka mushrikai ko ya goya musu baya ɓangaren abin da ya shayi yaƙi, ko wanda za a yaƙi musulmai a cikin wannan al'amari. To duk wanda ya aikata hakan to babu shakka ya fita daga musulunci, ya kafirta. Musamman a nan ƙarni da muke ciki, sai ka samu wani abun da mushrikai maƙiyan Allah da manzansa za su to da wannan abun, sai ka samu mushrikai ko kuma musulmai su ne gaba gaba a wannan waje. Haka zalika ko su dinga taimaka musu akan gudanar da wannan al'amarin nasu. Na daga ciki shine irin bukukuwan arnawa maƙiyan addinin musulunci. Ga su nan sai ka samu ɗiyan musulmai suna zauwa suna taya su wannan bukukuwa. Idan kun ga kun taimaka musu ne su ji daɗin yin abu wanda yake na saɓon Allah ne. Za ka samu kaga ana yi cikon ƙarin ko kuma murnar ƙarin shekara, wannan kokoyin mushrikai ne maƙiyan Allah da manzansa. Wannan ba addini ya taho da shi ba. Ko kuma irin bukukuwan arnawa maƙiyan addinin musulunci, ko kamawa sabon shekara da ma dai sauransu. Baya halitta ɗan musulmi ya zama yana aikata wannan abu. Ko anniversary, wato happy birthday, ya zamanto wai ana wai murnar ƙarin shekara. Kai maimakon ma ka yi kuka akan ka yi kuka wai a cikin wannan shekarun naka da mi ka aikata na alkhairi. Maimakon ka zo kana ta kanka murna, ka zauna ka ga shekarun wannan, misali kana da shekara 15, to yanzu ka ƙara shekara guda a sama ta koma 16. Wallahi ka fara zubar da wai, saboda ko da yaushe kana kusantar zuwa kabari ne. Maimakon kai kanka murna, kai kanka kuka. Wannan shekarun sun riga da sun shuɗe kuma sun tai da abubuwa kala daban-daban, da na alkhairi da na sharri. Ka tsaya ka zauna ka yi lissafi menene kai na saba Allah, ka gyara a shekarar ta gaba ko a sabon shekarar da ta karu a cikin rayuwa, ka zama to wannan kamawar shi ko wannan ƙarin sabon shekarar da kai ƙarin canjin ayyukan alkhairin ka ne. Wai ka zo kana wani birthday, kana wani wane ne, wai ka taya ka muna. Wallahi wannan duka yana daga cikin nau'ikan waɗanda suke kasancewa muna taimaka mushrikai ko kuma muna taimaka musu ko muna goya musu ba game da wannan abu. Wannan ba addini ba ne, baya halitta, haramun ne dan musulmi ya zo yana wai a murna ƙarin shekara. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamanceceniya da su waɗannan arnawa maƙiyan addinin musulunci, to wallahi yana cikin su. To dan haka idan kai birthday to ka kokoye su ne, kai ma ka kasance daga cikin su ne. Nan da nan kana iya fita daga musulunci, nan da nan musulunci kana iya warwarewa. Ko kuma kan ga taya su bukukuwa arnawa maƙiyan addini, kai dan musulmi ka ringa shiga nan bukukuwa. To wannan mutum yayi hattara. Wallahi abubuwa da yawa muna ganin ba ko mana wannan kuma suna fitar mutum daga milla. Ya kamata a dinga kiyayewa. Shi yasa malam yake cewa muzaharatul mushrikin, taimakawa mushrikai, Wa mu'awanatihim, da kuma goya musu baya akan duk abin da suke na saban Allah, alal muslimin, akan musulmai. Sai zamanto da sun kawo wani abu, kai maimakin ka tsaya ka bauta Allah madaukakin sarki, sai ka tsaya kana ƙoƙarin mushrikai, maƙiyan Allah da manzansa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake malaika ayyuka cewa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, ya taimaka musu, yayi irin abin da suke aikatawa, fa innahu minhum, to lalle shi wanda ya aikata wannan abin, to wallahi yana cikin su. Idan ka taimaka mushrikai, ko ka goya musu baya, ko ka taimake su, ko kake goya musu baya akan duk abin da suke aikata, ko kana ga suna yin wani abu kai ma kake yi, to kai ma kana cikin su, kana cikin mushrikai, kana cikin kafirai. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah baya shi yadda mutane suka kasance azzalimai ne. To kai yake wa kanka karatun ta nutsu. Wannan shine shi yasa taimaka mushrikai baya halitta ga dan musulmi, baya halitta kai ka kudurta zuciyarka duk abin da suke aikatawa yana bakanta maka rai ne, sai a zauna lafiya. Abu na gaba malai yake cewa a shine ya zamanto duk wanda ya aikata shi, ko kuma ya zamanto a duk wanda ya kasance ya goya mushrikai wannan baya, ya kasance yana taimaka musu akan wannan abin da suke aikatawa, to shi ma kasance yana daga cikin su ya kafirta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Lalle shi Allah madaukakin sarki shine wanda ya aiko manzansa tare da shari'a da addini na gaskiya, liyuzhirahu ala ad-dini kulli, domin ya zamanto ya bayyana shi akan addini ga baki ɗansa, dukkan sa menene nashi ne na Allah madaukakin sarki. Inna ad-dina inda Allahi al-islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Haka zalika Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙi waɗanda suke maƙiyana maƙiyanku a matsayin waliyai masu jibanta lamarinku, tulquna ilayhim bil mawadda, kuna mine, kuna jefa soyayya a tattare da su zuwa gare su. Su me yasa? Saboda su sun kasance kad kafaru bima ja'akum min al-haq, so sun kafirtar da abun da ya zo muku na gaskiya. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, kuma sun fitar da manzoni, sun fitar da manzan ne daga ku da kuma ku daga cimi ne gidajenku. Muka yi zamanta kuna taimaka musu, kuna goya musu baya, kuna ganin abin da suke yi suna yana burge ku, duk abin da shari'a ta zo shi ba ku abi. Su kuma sun kasance yakhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum, kuma ku in kun imani da Allah Ubangijinku. Haba, Allah ya ce in kuntum kharajtum jihadan fi sabili, inda har kun kasance ku kun fito ne domin ku yi jihadi a bisa hanya ta, wabtigha mardati, kuma domin kwaɗayin samun yardata, kuma ya zama to tusiruna ilaihim bil mawadda, kuke sirranta soyayya zuwa gare su. Allah ya ce wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lamtum, lalle ni na san abin da ya kasance kuke boya kuma na san abin da kuke bayyanawa. Wa man yaf'alu minkum, duk wanda ya aikata shi daga cikin ku, faqad dalla sawa as-sabil, to haƙiƙa ya ɓata ɓata wanda yake na hanya wadda take madaidaiciya. A wani guri Allah madaukakin sarki yake cewa su waɗannan maƙiyan addinin musulunci wa in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, da za a ce wani abu mummuna zai same ku, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, da wani abu zai same ku wanda yake na alkhairi mai kyau, to wani abu yana bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, idan ya zamanto kuma wani abu ya same ku na mummuna, sai su ta farin ciki da haka. Amma Allah madaukakin sarki ya ba mu mafita, ya ce amma ya muke kasance wa in tasbiru wa tattaqu, idan kasance kun yi haƙuri, kun yi tsoron Allah madaukakin sarki, la yadurrukum kaiduhum shay'a, duk wani kun kaidi da za su kulla akan ku wallahi ba zai amfane ku da komai ba, ba zai cutar da ku ba. Allah ya ba mu labari shi walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya kai wannan annabi, kada ka yarda wannan yahudawan da maƙiyan addinin musulunci ba fa za su taɓa yarda da kai ba har sai ya zama ka ba hanyar su kawo millar su. Kuma su kin a wani gwala madaukakin sarki cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Su wallahi ba za su taɓa ƙyale ku haka ba, ba za su bar ku haka ku tafi salim ali ba, salim alim ba, har sai sun fitar da ku daga addinin ku idan sun samu dama. Ya kamata mu kiyaye wannan abubuwan. Duk wani abin da ya zama to bukukuwa annabawa ne makiyan addini, mu kyamaci wannan kin. Ba ruwanka fau fau fau, ba ruwan musulmi ya zo shiga wannan tsari na bukukuwa annaba.
Idan kana yin haka, to nan da nan fa ka warware musulunci ka ba tare da ka sani ba. Ya kamata ya zamanto ana kiyaye haka. Shi sa Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, lalle Allah madaukakin sarki baya shirya mutane su kasance azzalimai ne. At-tasi' na tara, malai yake cewa man i'taqada anna ba'd an-nas, duk wanda ya kudurce akan cewa lalle wani shashin mutane yas'ahu al-khuruja an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ai sun yayi ce masa akan ya fitar ga shari'a ta Annabi Muhammad ya mutane tabbata gare shi, kama wasa al-khadr al-khuruj an shari'ati Musa alaihi salam, kamar yadda aka yi cewa Khadr akan ya fita daga shari'a ta Annabi Musa alaihi salam, fa huwa kafirun, duk wanda ya aikata kan to shi fa kafiri ne. At-tasi' na tara, malai yake cewa ai an-naqid at-tasi' min nawaqid al-islam, daga cikin abubuwa da suke warware musuluncin mutum guda 10 shine ke cewa duk wanda ya kudurce akan cewa annaba da nas, wani shashe na gungu na wasu mutane, ai za su yalace musu akan ya fita akan shari'a ta Annabi Muhammad tsira da mutane tabbata a gare shi. Shi yasa kada ya zamanto mutum duk abin da zai aikata ya zamanto ya fita daga shari'a, ya fita daga milla, ya fita daga kantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to nan zai iya barin musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wani hadisi, yake cewa wa kana nabiyyu, kowane annabi zai kasance a ranar tashi alƙiyama, yub'athu ila qaumihi khassa, za a tashe shi ne zuwa ga mutanensa kadai. Wa bu'ithatu aw wa bu'istu ila nasi amma, ni ko za a tashe ni zuwa ga mutane gabaki ɗaya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ai ba mu aiko ka ba sai dai kasance rahama ne ga waɗanda suke ga talikai. Haka zalika anu yake cewa qul ya ayyuhan nas, kaci ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, lalle ni manzo Allah ne wanda aka aiko ni zuwa gare ku kuma gabaki ɗaya, tun daga mutanen farko gabaki ɗaya. Yanzu da za a ce yanzu mutanen da suka rayu a shekarun baya gabaki ɗaya da za su tashi a yanzu, to za su bi shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, wato za su bi milla wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ba za su bi milla waccan ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi yake cewa da zai zamanto a yanzu za a tado wani annabi ko za a tada annabi ya to ba Allah maɗaukakin sarki ba zai yalwace masa akan ya bi shari'a ba, zai yalwace masa akan ya bi mene, ya bi milla ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa yake cewa duk wanda ya ƙudurci akan lalle wani shashin mutane suna yalwace masa akan ya fita da shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tabbata a gare shi, kamar yadda aka yalwace cewa Hadar fita daga shari'a ta Annabi Musa, to wannan mutumin shi ma ya mene, ya kafirta. Khadir wani mutum ne wanda aka yi shi a zamanin Annabi Musa, wanda Allah ya bashi ilhama, Allah ya bashi baiwa, wanda a lokacin nan sun yi tafiya tare da Annabi Musa. Ai ya nuna masa wasu abubuwa guda uku ta hanyar huda wani jirgi da kuma gyara wata katanga da kuma kashe wani ɓangare na wani na kuma wani yaro dan ƙarami, wanda Annabi Musa ya mamaki kamar da ya zo a cikin kissa, Allahu a'lam, wanda a lokacin da Annabi Musa ya yi tambaya me yasa aikata kaza, me yasa aikata kaza. Wasu na ganin Khadir annabi ne, wasu na ganin a'a mutum ne wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ilhama. Ala ai hal dai duk wanda zai zamanto mutane su ringa kautar da shi bisa hanya, to wannan zai iya warware masa musuluncinsa, shi yasa zai iya kasance kafiri ne. Da haka ya kamata ya zamanto ana kiyayewa duk abin da zai fitar da kai daga musulunci, duk abin da zai warware musuluncin ka to ka guje shi. Duk abin da ya saba shari'a ta addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya zo da shi Allah ya aiko shi akan shi, to ya kamata ya zamanto ka guje shi. A can wani gana maɗaukaki sai ke cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ne na cika muku addinin ku, kuma haka zalika na cika ni'imata a gare ku, kuma haka zalika na yarda muku wannan musulunci shine addini. Dan haka shi wa duk addini ga baki na Allah ne. Kawai duk abin da aka ce ga wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka bi shi ido rihe. Duk abin da ya saba kuma ka bar wannan abin ido rihe, shine zaman ka lafiya, domin ka iya warware musulunci ka ba tare da ka sani ba. Wani shine insha Allah ta'ala za mu tsaya na bakin na tara insha Allah ta'ala, sai mu gani a na gaba na 10 a darasi na 4 insha Allah rabbal alamin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah mu lada, kuskure Allah gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.